Ka yi ƙoƙari ka gode ma Allah maɗaukakin sarki cikin wannan ni'ima da ya ma, iya gwargwadon iyawarka. In ka gode ma Allah gwargwadon iyawarka, Allah ya sani. Abin da ya wuhi ƙarfinka na ka gode ma Allah da shi kuma, Allah ya sani. In ka rage ga godiyar da ya kamata ka yi ga ni'imar, alhali kana iya yin wanda ya fi wannan, Allah kuma ya sani. Yawwa, gode ma ni'imar Allah nau'i biyu ne. Na farko, godiya da baki, alhamdulillah. Sannan na biyu, mutum ya tafiyar da ni'imar nan yadda Allah yake buƙatar a tafiyar da ita. To shine abu. Don kayi hamdala da baki, amma ka ƙi tafiyar da ni'ima ɗin yadda Allah ke son a tafiyar, to bai yi ba, bai isa ba wannan. Sai an haɗa su guda biyu. Butulce ma ni'imar Allah shi ma haka yake, nau'i biyu. A ƙi godiya da baki, alhamdulillah, kuma mutum ya ƙi gudanar da ni'imar yadda Allah maɗaukakin sarki yake so. Kaji biyu. Na uku, mutum ya ji wannan ni'imar ba daga Allah take ba, dibara ta tabbashi, ko iyawashi, ko wani jari nashi, ko wata takarda tashi, ko wani nashi. To wannan yana cikin nau'in butulce ma ni'imar Allah, shine guda uku. Amma wurin godiya abu ne guda biyu. Mun gane abin sosai? Allah ya tsare mu. In ilimi ne Allah ya baka, kana matsayin ɗalibin ilimi ko malami, to ka yi aiki da ilimi. Ko da ko duk garin ku kai ɗaya za ka zamo daban, to kai ƙoƙari ka zamo daban ɗin, don ba kafi kowa ba ne yasa Allah ya baka. Sannan na biyu, akwai buƙatar kuma ilimin da kake da ka umfanar da addinin naka na musulunci da al'ummarka na kusa da kai da na nesa. Wannan shine gode ma Allah, abin da misalin gode ma Allah a abin nan ni'ima ta ilimi. In mutum ya yi akasin wannan, to bai godiya. In kuɗi ne, a in mulki ne haka ne, ka tsayu da baiwa masu haƙoƙa haƙoƙansu da kare musu abin da ya kamata a kare musu. Idan mulki ne babba wanda yuƙa da nama take a hannun mutum, irin ciyaman na local government, irin gwamna a wata jiha, irin shugaban ƙasa a wata ƙasa, irin sarki a masarautar shi, to ka yi ƙoƙari waɗannan ad-daruratu khams ka ba talakawan kasu. Waɗannan lalurori wajibai guda biyar, abubuwan dole a rayuwa biyar da talakawa suke da buƙata ko suke abin nan nauyinsu yake a kan masu mulki, to kai ƙoƙarin ka jidda su. Na farko, ka kiyaye mutane addininsu. Na biyu, ka kiyaye mutane rayuwarsu, ko mu ce na farko a kiyaye rayuwa, sannan na biyu a kiyaye mutane addininsu, sannan na uku a kiyaye mutane lafiyarsu, na huɗu a kiyaye ma mutane mutuncinsu, na biyar a kiyaye ma mutane dukiyarsu. Su ne ad-daruratul khamsu. Kowane shugaba wanda yuka da nama take a hannun shi, to ga abubuwa biyar talakan gundumarka suna bin kashi, talakan local government ɗinka suna bin kashi kai ciyaman, talakan jihanka suna bin kashi kai gwamna, talakawan ƙasarka suna biyar ka su kai shugaban ƙasa. To irin wannan, duk mai mulkin da bai tare matalakawa ne, bai kiyaye musu yin abubuwa biyar ba, komi kai aikin banza ne. Ba shi abdolin ka ba, duk abin da kai ba waɗannan ba, ka yi aikin banza da yake, ba ka yi abin da shi ne an wajibi a kanka ba, ka sauke na talakawa a kanka. In shugaba ya kula ma talakawa da waɗannan abubuwa guda biyar, to shi kenan ya kula musu da dolensu. Sauran abin da an ka rasa mustahabi ne na rayuwa. Mun gane abin sosai? Ba a shiga gyaran titi da fenti da shuka itace da sauransu, mutane na da buƙatar yanzu abubuwa biyar. Wannan dambala ce. Ba a yi wannan, ba a zuwa titi ana taimai fenti black and white, ga mutane ba su cikin kwanciyar hankali, an mai da su kamar dabbobi. An yi ba a yi. Sai an kare da waɗannan sannan aka batun kuma a rinka musu abubuwa daban na wanda ido zai gani ya ga shawa, ya ga an birge gari ya yi kyau, ko jiha ta yi kyau, ko ƙasa ta yi kyau, ko makamanci. Idan shugaba ya wannan, ya gode ma ni'imar da Allah ya yi mai ta mulki ta gefen aiki bayan hamdalar da ya yi. Haka in kuɗi mutum ke da sun kai matakin zakka, to kai ƙoƙari ka ba talakawa haƙƙinsu da Allah ya wajabta ka ba su. Dukiyarka ta isa zakka, kuɗi ko dabbobi ko amfanin gona ko zinarinka ko azurfa ko dabbobi na ni'ima, amma ba ka yin zakkar. Sai dai ka rinka ɗiban ɗan shuga, ɗan gero, ɗan shinkafa kana ‘yan matalaka in watan Ramadana ya yi, baka gode ma Allah.
Sai ka yi hamdala, sannan kuma ka fitar da zakka ta wajibi. Yanzu ka gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan in wata buƙata ta taso ta gefen addinin ka, ka ba da abin da kake iya. ‘Yan uwanka suna da buƙata, abin da bai fi ƙarfin ka ba ka yi musu. Wanda ya fi ƙarfinka ba ruwanka ba ka yi. Duk mai ɓacin kai zage ka, kai ka san abin ya fi ƙarfinka. Shikenan. Wani makwabcinka shi ma ka yi mai gwargwadon abin da kake iya. Wani wanda ba ɗan uwanka ba ne, ba makwabcinka ba ne, ya taso da wani wuri ya ce, "Allah ya taimake ka, a taimaka min da kaza, wallahi kaji kaji." Kuma ka bincika ka gano gaskiya ne, ba wanda ya mai da bara da roƙo da maula sana'a ba ne, to ka yi mai gwargwadon abin da kake iya. Ka ga wani ma da buƙatar bai roƙa ba, ka gano wannan makwabcin naka ko wannan ɗan uwanka ko wannan musulmin mabukaci ne, haka dai sai ka kire shi ka bashi, ko ka ba da ka ce a kai mai, ko ka je da kanka ka kai mai. Yawwa, to yanzu ka gode ma Allah kenan, ni'imar da Allah ya mata dukiya. To haka abubuwan suke ta kowane ɓangare. Gode da baki, ka ji abin daga Allah ne, jarin da aka gare ka sanadiyya ne, zaman babanka mai kuɗi sanadi ne kawai, takardar da aka gare ka, kwalinka na karatun boko sanadi ne, don wani ya hita da first class a aji ma shi ke baka leakage, ka samu aiki bai samu. Wani kai ka sani ko da kake kaza, wani ɗan kwanya ne ko makaranta, kuma kai ka san kai takwali kake, ka sani kwali ne da naka ba guda ba. Wani ma Turai yayo karatu, kai kuma a nan, amma ga kanan da aikin da komai, ba ya da aikin yi. Oh, ba kwali ke badawa ba ke. Da kwali ke ba da arziki, ya kamata ko yi karatu Turai ya hi wanda ya karatu gida Najeriya kuɗi, amma ba haka ba ne. Da kwali ke badawa, ya kamata duk mai digiri ya hi mai NCE wadata, mai NCE ya hi mai diploma wadata, mai diploma ya hi mai O level wadata, amma ba haka ba ne. Sai ka iske wani ma bai karanta, bai iya rubuta A to Z, bai iya karanta A to Z balle ya rubuta, amma mai digiri wuri ne yake ci bashi, sai wata yayi ya biya shi. Kaga ba wannan ke kawo ba. Shi ma jarin ba shi ke kawo kuɗi ba. Wani ko da aka haife ka kasuwanci yake, tsaran babanka ne, kuma sana'a tun kana yaro ka san wuri ne babanka ke so abu, kuma ka shiga sana'ar, ya dawo yana sare wurinka. Ka gani, ba jari ba ne da kasuwanci ke kawo arziki. Da shi ne ya kamata warin babanka da ka iske yana sana'a ya wuce ka da kuɗi, to amma ba haka ba ne. Haka ma wurin noma da kiwo haka abin yake. Wani shi ka koya ma ga yadda ake noman kifi, ga yadda ake kaza, sai ka zo kuma ka yi mai fintinkau, sai ya dawo wurinka. To haka abubuwan suke. Ka gode ma Allah, alhamdulillah. Ka ji wannan abin da ka samu dacewa ce, datarwa ce ta Allah, sannan sanadiyyar wane, sanadiyyar kaza, sanadiyyar kaza. Sannan na uku, ka tafiyar da wannan ni'ima da Allah ya ma yadda shari'a ke buƙata. To yanzu ka gode ma Allah. In an ka rasa wannan, an ka rasa guda daga cikinsu, to godiya wa ni'imar Allah ba ta samu. Ka yi alhamdulillah, amma a ranka kana jin dabara, kai ɗan kwanya ne, shi yasa ka samu. Kana jin ai kai Cambridge University kai karatu, dole ma kai arziki irin ka, to an samu matsala. Ba a yi haka. Duk kayi waɗannan, kaji daga Allah ne, to amma kuma ka tafiyar da arzikin da ka samu yadda shari'a ke so, kuma ba kai kana kashe kuɗinka hanya haramtatta, shi ma baka gode ma Allah. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To haka wannan yake ta kowane ɓangare. To su.